Assalamu alaikum. Yau a cikin shirin Akushi da Rufi za ku ga yadda za a soya kaza a cikin fulawa. Wato a mata naɗi a ƙwai da fulawa a soya ta maimakon suyar ta gundari haka. Wayannan kaya su ne kayan da za a yi wannan girki da shi. Ga tsinke wanda yawanci an san shi ana sakace da shi, ko kuma a sokawa abu a soya da shi, ko a ɗauki abu a ci. Wannan attaruhu ne wanda aka gyara aka gurza. Ga masoro da kake, ga ɗanɗano, ga kuma citta ɗanya. Wannan gishiri ne, ga kuma tafarnuwa. Wannan citta ce busasshiya, wannan girfa ce, ga curry, ga kuma thyme. Wannan kuma kaza ce, sai mai na gyaɗa, ga kuma fulawa, garin fulawa, ga kuma albasa wacce aka wanke aka gyara aka gurza. Wannan ƙwai ne. Wayannan kaya da kuke gani da su ne za mu haɗa wannan girki. Ku biyo mu don ganin yadda wannan girki zai kasance. Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa a cikin shirin Akushi da Rufi. Ni Binta Shehu Shayi tare da Za mu gabatar muku da kaza soyayya mai fulawa, ko in ce kazar da aka sa cikin fulawa da kwai aka soya ta.
Aina Bello Sulaiman.
Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu tsunduma cikin shirin. Aina'u.
Na'am.
To, ina chopping, abin yanka? Ga su nan.
Ga su nan.
Yawwa, ɗaya ma ya isa. Sai ki ɗauko wannan abin da za a sai wannan. Eh, wannan na ƙasan ba? Yawwa. To, akwai abin gurza citta yana nan ƙasa shi ma ciki. Yawwa. To, za ki gurza wannan cittar. A nan za ki sa gurza ta. Ƙananu. Daga nan kuma Eh, ungo wannan.
Kamar haka kenan?
Sai ki ɗan sa kan chopping board can abin yankan, sai ki gurza ta ita ma. To, masu kallon mu, yayin da take gurze-gurze, ni kuma zan yi yanke-yanke. To, wannan kaza ce dai kamar yadda kuka gani. Za mu yanka ta. Illa iya irin yankan da kake so. To, ga shi nan dai na yi yanka kusan kala biyu, wanda masu kallo za su iya ɗaukan kala ɗaya su yi amfani da shi. Ga shi nan. Aina'u.
Na'am.
Kin ga, kin san wannan abun kuwa?
To, yanzu dai gashi ina kallon yadda kike yi.
Kamar irin na naman nan.
Wane nama kenan?
Irin na nama na jikin tsinke ɗin nan.
Eh.
To, wannan kuma na kaza ne.
To. Wato shi da naman kaza ake yin shi.
Eh, kana iya yi da na kasuwa.
To.
Amma dai na kazar ya fi.
Shi ma yana yi kamar yadda na kasuwan yake? Na ga na kasuwan kamar ya ɗan fi kama jikin shi.
Eh, yana yi shi ma. To baki ga kuma an nemo masa kwai da fulawa ba, za a yi mishi siddabaru.
Haka ne. Lallai. Wato fulawa ita za ta kame jikin in aka sa kwan.
Yawwa. Yawwa, eh. To masu kallon mu, gashi an gama yanka wannan kaza. Sai a juye ta a cikin wannan abu da Aina'u ta gurza, citta kenan ɗanya. Daga nan kuma sai a ɗauko waɗannan kayan ƙanshi, sai da a zuzzuba. To, ɗan matso da shi nan. To, daga nan kuma sai a ɗauko kayan ƙanshi
sai a zuba.
Eh, sai a zuzzuba. Masu kallon mu, ina fatan
Wannan shi mai wane ne wannan da kike sakawa?
Wannan thyme ne.
Thyme ne ko?
An saka shi, sai a ɗauko ɗan kori a zuba, sai a sa citta. Kya iya gurza a kan nan ko?
Za a iya gurza shi.
Eh. Sako da shi nan. Sai a sa 'yar citta kamar yadda kuka gani, sai a kuma sa girfa, sai kuma a sa gishiri. To daga nan kuma
So duk wa'annan abubuwan da kika saka, kin saka ne don su ƙara wa naman armashi da ɗanɗano kenan ko?
Gaskiya, kuma su hana shi ƙarni.
Haka ne.
Sai kuma a ɗauko masoro, sai a zuba da kakki. Yauwa, ka aje a sa guda guda.
Ai shine ka a saka guda guda.
To sai kuma a sa ɗanɗano.
Ɗanɗano domin zaƙi.
Yawwa, ashe kin
Na fuskanta.
To sai a sa ɗanɗano.
So shi ɗanɗanon akwai iya adadin da ya kamata a saka ko kuwa iya yadda bakinka ya maka?
Eh, ya danganta ai da yawan shi.
Yawan shi nama.
Yawwa.
Haka ne.
To yanzu mun gama wannan aiki, ke kawai muke jira.
Wannan ita tafarnuwa.
Sai a juya. A juya.
Ita ma gata ta haɗu.
Ta haɗu ita ma?
Ta haɗu.
To zubo ta. Kin ga duk ya lanƙaɓe abin da yake jikin a jikinsa.
Kamar ba a sa ba ma. Lokacin da kike zuba sai nake ga kamar yayi yawa, yanzu ko sai na ga kamar yana buƙatar ƙari.
Eh, ya shiga jikinsa kowanne.
Jikinsa ba,
Eh. To masu kallon mu, ga yanda yayi, kuma kana iya yi ka bar shi ma zuwa wani sasu cikin sink. Ga wasu mana. Kana iya yi ka bar shi zuwa wani lokaci don ya haɗe jikinsa.
Dan ya daɗa haɗa jikinsa.
Eh, akwai tukunyan ma'anan ƙasa.
Babba ko?
Wannan eh ta yi. To masu kallon mu, daga nan kuma sai a kunna wuta, sai a ɗauko wannan abu da aka yi masa wannan kaza da aka yi mata, eh, sai a saka a tukunya ba tare da an sa komai ba. Sai a ɗauko 'yar ɗan attaruhu Eh, sai a zuba.
Da kake shi ma ko?
Eh, to yanzu za mu zuba 'yar albasa ita ma. To sannan dama mun riga mun kunna wuta, sai a ɗora a kai. Za ki wanke hannu ne?
Bari in ɗan wanke hannu.
To sai a ɗora, ba kuma ruwa za a sa ba.
Ba ruwa za a sa ba?
A'a, ba ruwa za a sa ba.
To ya za a yi?
Kin san Ai nama ruwa gare shi.
Hajiya Binta? Haka ne.
Aka ɗora shi haka.
Shi da kansa sai ya tsatsafo da ruwan da yake jikinsa.
sai ɗan ƙyafici jikinsa kawai, so ake ɗan yi ɗan tauri-tauri.
Kuma sannan wa'annan kayan ƙanshi da aka zuzzuba su ma su ɗan shiga jikin shi.
su Ta yawwa, su ta da wani ba kuma a ɗora masu kallon mu a tafi a bashi.
Bashi, eh, gaskiya.
To, masu kallon mu, yanzu a nan muka kawo daidai inda za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Ku biyo mu, za mu dawo ba da jimawa ba. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci inda muke muku kaza wacce ake soya ta bayan an sa ta kwai da fulawa. Yanzu gashi wannan kaza da muka dora ba mai ba komai ta dahu. Yanzu za mu kashe mu sauke ta, sai kuma mu ci gaba da hidimar abin.
Ni Hajiya Binta, abin da nake so in tambaya. Na ga kazan nan kamar ba ta da ƙashi ba fata bayan ta kenan.
Gaskiya ne.
To cire su aka yi ne ko koya?
Eh, cire su aka yi.
To.
Eh, sai a cire sai a zare ƙashin. To yanzu masu kallon mu, a ina ɗauko mana wannan a freezer, a fridge kai, kwai.
Kwai?
Eh. Ga ainihin fulawa mun zuba a cikin nan, to sai ki fasa shi a nan. Ki fasa shi sai ki kaɗa. Ki fasa kamar guda huɗu ko?
Huɗu.
To masu kallon mu, kamar dai wancan za a ɗan zuba ɗan masora kaɗan, sannan kuma a sa ɗan ɗanɗano shi ma daidai misali. Sai kuma a ɗauko ɗan citta kaɗan, ita ma a sa kori, a sa ɗan gishiri ɗan kaɗan, sai a sa 'yar girfa ita ma 'yar kaɗan.
Za a buga shi ko?
Eh, sai an zo, amma ba yanzu za a buga ba.
To.
Sai ɗan ruwa.
Sai ruwa.
To, masu kallon mu, ga kwai an fasa, za a sa shi a gefe, sai kuma fulawar, sai a juya wa'annan kayayyaki da aka sa, sannan kuma sai a dama ta. Sai a dama ta yadda ya kamata. A dama.
Kar ta yi gudaji ko?
Eh, ko ta yi gudajin ma ba komai, kin san da ike abu za a sa ta anan a fitar anan. Ita ce dai za ta zama ta ƙarshe.
Ita fulawa.
Kuma masu kallon mu, kana iya sawa a na'urar markaɗe kamar kaɗe ta gaba ɗaya ka huta.
Ita fulawa?
Eh, ta fulawa.
Shi ne ma za ta fi yin damuwa sosai.
Eh, kuma Eh, kana iya yi da garin biredi.
To shi ma garin biredin dama shi za a yi idan har da shi za ka yi?
A'a, sai dai ka burshina a jiki.
Sai dai shi a bursuna shi.
Eh, idan kika fitar daga cikin ruwan kwai sai ki jefa ta cikin garin biredi, ko daga cikin ruwan fulawa sai ki sa ta cikin garin biredi. To. To, masu kallon mu, shi kuma ainihin kwan sai a bar shi haka, sai dai in ana so a iya sa masa ɗan Citta ya kaɗan saboda gudun ƙarni.
Ƙarni ko?
Eh, da ɗan thyme ɗan kaɗan, amma ɗanɗanon da gishirin da aka sa a nan ya wadatar.
A cikin fulawan ya wadatar.
Eh.
Masha Allah.
To daga nan kuma sai a ɗauko ainihin wannan Eh.
Ita kaza.
Ɗan ɗaure mana wannan. Sai a ɗauke ta guda ɗaya, sai a tsillima ta a cikin wannan abu ɗan kaɗa wannan.
Wannan fulawa.
Bari mu ɗan kunna ko? Sai a ɗauko mai. Ɗan matsa ina. An kaɗa? To. Sai a ɗauko ainihin ita wannan kaza.
Sai a sata a cikin ruwan damammen fulawa kenan?
Eh, ina. To sai a ɗauka sai a sokawa Eh, shi wannan tsinke.
shi wannan tsinke.
Kakon. Sai a yi masa haka. Sai a kuma fitar da shi.
A mai cikin fulawa.
A mai cikin fulawa. Sai a ɗora shi a cikin mai. Shi in ya kwanta ma ba Ba matsala.
Ba matsala?
Wanne ina ga kamar Bai yi zafi ba.
bai yi zafi ba.
To haka na za a yi ta fitar da su, ana sakawa a cikin ruwan fulawa, sannan kuma sai a tsame a sa a cikin ruwan kwai, sannan sai a da shi a sa a cikin fulawa. Kin san dalilin da yasa ake haka?
A'a.
Za ki ga in ɗaya ne baya zama sosai.
Shi shi kwan.
Eh, amma In In fula ba zai baki shape ɗin da ya kamata.
Kwan ne baya zama koko fulawa?
Yanda ya kamata ya ba in kika sa abu ɗaya.
A guda ɗaya.
Eh, ko scotch egg zaki, kin ga in kika yi shi, kika yi nan kina shine duk gaba ɗayan jikinsa zai mulmul Ya haɗe bai abin nan ba.
Sai ya haɗe sosai kuwa. Gaskiya.
Eh, to in kika
Shi yasa ake sawa sau biyu. In an sa a ruwan fulawa damamme, sai a kawo shi cikin ruwan kwai.
to
Sannan sai a sake mayarwa cikin fulawa.
Kwarai da gaske.
Kwarai.
Saboda kin ga in kika sa shi a kwai ƙarshe zai miki yarɗe kamar doya da kwai.
Zai haka sosai kuwa, eh.
Amma in kika sa shi a haka, to zai ba da wani abu na daban wanda Zai fi kamewa.
Fi kamewa.
Eh, tunda kin ga ba da doya da kwai muka yi za a yi ba.
Yanzu a iya ɗaukowa a saka?
Eh, sai ki ɗauko tunda yi abu matso da wannan. Bari mu ɗauke wannan farantin. Yawwa, sai ki tafi da shi akan abu.
Abin ba gwanin ban sha'awa.
Matso da shi. Yawwa. Masu kallon mu, ina fata kuna kallon yadda wannan abu yake ta tafiya. Ki dandalo shi.
Ni babban abin da yake ban sha'awa ma ɗauko shi daga can a dawo da shi nan ɗin. Sai nake ga kamar wasan 'yan yara.
A'a to, ai a kicin akwai wasa.
Lallai kam, yau shi muke yi.
Eh, ƙwarai kuwa. Yawwa. Sai a kuma ɗaukowa. Haka na masu kallon mu zaki ta tayi har sai ya kai lokacin da kika gama. Matso da shi kusa sosai. To masu kallon mu, a nan ne muka zo daidai ƙadamin da za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. To, masu kallon mu, duka-duka nan muka kawo daidai lokacin da za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Za mu dawo ba da jimawa ba. Masu kallon mu, gashi mun dawo yayi kuma ina kwashe shi. Hankali dai. Kin ga idan ba gaya maka aka yi ba, bayan da za a aikace kaza ce wannan.
Ba za ka taɓa faɗa ba.
Sai dai kawai ka ganta, to menene wannan?
Sai dai a bakinka ya gaya maka. Ido dai ba zai faɗa ba.
Wani ma bakin baya faɗa.
Ito haka ne.
Sai a ce wani abu ne mai laushi tunda ba a gamu da ƙashi ba.
Tunda abin ya canja. Eh, ba ƙashi kamar yadda na ce miki ni ban san inda aka sa ƙashin ba.
Eh, to ai cire shi akai kwata-kwata.
To in ba a gaban ka aka yi ba aka kawo maka, ba za ka tantance ba.
A'a, ba za ka gane ba. To, masu kallon mu, ga shi dai yanda wannan abu ya kasance na kaza. To Aina'u, na kashe abin, miƙo wannan green tray ɗin.
Wannan?
Plate. To.
Kawo a ɗan goge shi.
Masu kallon mu, gashi fa an gama shi. Ga yanda yayi, kin ga babu wata matsala, kawai sai mutum ya ɗauka ya ci gaba daga inda ya tsaya.
Daga inda ya tsaya, lallai kam.
Yawwa, sai kawai ba wani zancen wani abu daban, sai kawai ce wannan kuli-kuli ne ko menene.
Hikima kenan. Wani abu a kwance wai. A'a to.
Ba kya faɗa ba kan Dan nan ba gurin wannan magana ba ce.
Ai shi ne.
Masu kallon mu dai gashi nan.
Ni kaina ɗin da aka yi a gabana yanzu in ba sake yi
Sai a ce wani abu ne. To yau dai in kaza kin kaɗe har ganyen ki.
Sosai kuwa.
A gurin
Mata kulikulin kubura.
A'a.
Sunan wata kakata.
A'a tam. To yau kaza fa kin ji an ce kin kaɗe. To masu kallon mu, ga yanda yake. Masu kallon mu, duka-duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Akushi da Rufi, a inda muka yi kaza soyayya amma aka saka ta a cikin markaɗaɗɗiyar fulawa ce ko niƙaƙƙiya ko da Damammiyar fulawa, sannan aka lintsima ta cikin kwai.
Damammiya dai. Aka sake mai da ita cikin fulawa damammiya.
Yawwa, Sai kuma aka autaka ta cikin mai.
Sannan ta shiga
To masu kallon mu, yanzu wannan shine, in baka gani ba ta ya za a ce ma wannan kaza ce?
Ba za a taɓa.
Don babu ƙashi ko ɗaya. Saboda haka yanzu dai Aina'u ita tafi kowa sanin yadda wannan abu zai kasance. To Aina'u,
Bari mu zaɓi mafi daidai da bakina.
Masu kallon mu, za ku iya ɗaukan hoton abincin da kuka girka ku turo mana ta fejin sada zumuntanmu Instagram @arewa24 ko kuma Facebook /arewa24.
Bismillahirrahmanirrahim.
Za ku ɗauki hoton girkin da kuka yi ku turo mana, ko kuma hoton wanda muka yi ku gwada shi a gida, ko kuma wanda kuke so a yi ku ɗauka ku turo. Za a yi duka wanda kuke so a yi ɗin, ko kuma wanda kuka gwada mu gani, Ko kuma wanda muka yi kuka gwada shi. Sannan kuma idan kuna so ku shigo shirin nan kai tsaye, duka dai a fejin sada zumuntanmu za ku turo, kuma za a kirawo ku, za ku zo a yi wannan shirin. Duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Akushi da Rufi. Ni Binta Shehu Shayi tare da
Aina'u Bello Suleiman.
Ke muku ban kwana da fatan za ku tara sati mai zuwa don ganin wani sabon shirin.